Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم من تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. Masu farautan kifi ranar Asabar wanda Allah ya hana sai suka kasu kashi uku. Wayannan dai suna yin sabon Allah, suna ɗiban kifin su je su kafa tarko ranar Juma'a da yamma, ran Asabar ai ta kama kifi, ai ta kama kifi, ran Lahadi sai su zo su ɗauka.
Muna gabatar da kukanmu na musulmin Najeriya akan kuɗin da aka yanka na zuwa haji ya yi yawa. Mun san gwamnati tana taimako, ba wai mun rena ba ne. Ba mun rena ba ne, muna godiya, amma kuɗin sun yi yawa. A rage kuɗin ta hanyar duk da za a iya ragewa, muna roƙo. Domin akwai hanyoyi da yawa wanda gwamnati take kashe kuɗi, to wannan ma irin hanyar da za ta taimaka ne. Kuɗin sun yi yawa, ko dai ta hanyar a rage mana ta hanyar su ainihin ƙwayar kuɗin, ko kuma canjin wanda aka ninka ninki uku akan na bara, ko ya zama ninki biyu dai alal akalli. Ko da yake mun san ƴan uwanmu mutanen Najeriya su suka jawo mana irin waɗannan abubuwa. Muna da labarin cewa ko wasu mutanen da suke sayen kujeru ba don komai ba, don su ɗauki kuɗin wajen su mai da su kuɗin kansu, daga baya kuma su sai da kujerun da tsada. To waɗannan me zai hana a hakunta su? Ai gwamnati tana da kunnen jin su, tana da idon ganin su, wanda suka yi a hukunta su mana su, kada abin ya shafi waɗanda ba su yi laifi ba. Muna roƙon gwamnati ta rage wannan kuɗi, in ta rage kuma ta zuba ido akan mutanen nan wanda suke sayen kujeru da yawa don su samu canji, don kuma su sai da kujerun da tsada. Gwamnati ta hukunta waɗannan mutane, sauran jama'an ƙasa kuma ta saka musu da alheri irin alherin da suke mata. Gaskiya Najeriya suna yi wa gwamnati addu'a saboda ita gwamnatin da saboda zaman lafiyansu. To in an yi wannan ragi mun gode, kuma za mu ci gaba da yin wannan addu'a. Muna roƙon 'yan ƙasa kuma kada mutum ya yi munin hankali ya ce zai wa gwamnati wata mummunan addu'a. A'a, a in kai haka ka halakar da kanka. Gwamnatinka ne, ƙasar ka ce, duk abin da ka jefe ta da shi ka jefi kanka ne. Saboda haka maimakon a ɓata rai a yi mummunan addu'a, ai kyakkyawan addu'a dai, cewa Allah ya sa su yarda da roƙonmu su rage, kuma Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Gaskiya kuɗin sun yi yawa, ko da rage mata wajen hanyar canji din, maimakon a ninka uku a ninka ko biyu ma dai, kuma suna da haka. Akwai hanyoyi da yawa wanda gwamnati take kashe kuɗi. A dubi waɗannan jama'a musulmi a rage musu. Muna wa'azi ko muna roƙo, don wannan abin zai yi amfani wa gwamnati, zai amfani wa ƙasa, kuma taimako ne. Akwai hanyoyi da yawa na zan nana ta cewa gwamnati tana kashe kuɗi ta hanyoyi da yawa, kuma ba mun rena ba ne, mun gode, amma dai a yi mana ragi. Abin da muke isarwa kenan da harshen dukkan jama'an musulmi na Najeriya wanda muka samu saduwa da su da wanda mu samu saduwa da su ba. Mun yi ta mutane sun taru a wurinmu da yawa, an koka wannan irin kokawa, kuma tun da yake muna da damar mu mu isar, to mun isar. Muna fatan gwamnati ta dubi waɗannan jama'a, ko dai ainihin 500 ɗin nan na dola a sake sa 500 a ciki, amma da wannan kuɗin 80 da wani abu ɗin. Wannan in an yi haka an taimake mu, ko kuma a yanke kuɗin a rage mana dai ya zama Ba 80 da wani abu ba dai, akalla dai 40 da wani abu, duk tana da iko ta yi haka. Muna godiya, kuma za mu ci gaba da yin addu'a, kuma muna jawo hankalin mutanen mu musulmi, kada wani ya kuskura ya ce zai mummunan addu'a. In ka mummunan addu'an nan kayi wa kanka ne, kuma mu kai wa mummunan addu'a. Mutum ba zai wa iyayensa da ƴan uwansa da abokan zamansa mummunan addu'a ba. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi a cikin waɗansu hadisai na kursi, yana ce ni ne mai mulki na gaskiya, ni ke riƙe da masu mulki. Idan ƴan ƙasa suka yi mini biyayya, in gyara musu zuciyoyin masu mulki, su yi musu yadda suke so. In ƴan ƙasa suka saɓe ni, in tilasta masu mulki, in sa musu mugun hali su wahal da ƴan ƙasa. Kada ku yi wa masu mulki mummunan addu'a, ku roƙe ni, ni in sauwaƙe muku. Haka Allah yake faɗi. Haka kada ku yi wa masu mulki mummunan addu'a, ku roƙe ni, ni in sauwaƙe muku abin da yake damun ku. Haka Allah yake faɗi a cikin hadisul kursi. Lima ta'izuna qauman, mun gode, muna fatan a ji wannan roƙo namu. Lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Suka ce dan me za ku wahala ku ce za ku yi mutane wa'azi? Su tunda dai sun zaɓi Allah kiri-kiri, Allah kuma in an saɓe shi ba tuba ba, an nuna masa ƙarfin rai, to zai saukar da azaba. Lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Suka ce ma'aziratun, muna yanke hanzari ne ila rabbikum, zuwa ga Allah, domin Ubangiji ya ɗauki alkawari wa malamai. Wa idza qada Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah tunda ya baiwa malamai ilimi, ya ce ya ɗauki alkawari da su su faɗa wa mutane gaskiya, kada su ɓoye gaskiya in suna daman faɗin. In kuma Allah ya kawo wani zamani mai zalunci, in malami ya faɗi gaskiya ma za a kashe shi, to kuma wannan ruwansa, in ya ga dama ya faɗa a kashe shi ya yi shahada, in ya ga dama ya ɓoye ransa ya kai gaba, ko za a samu wata gwamnati wanda take karɓan gaskiya. Saboda haka muna fatan gwamnatin mu yadda take karɓan gaskiya, ta karɓi irin wannan gaskiyan ma. Allah sa mu zauna lafiya a ƙasar mu, Allah kiyaye gwamnati, ya kiyaye mu, ya sa mu zauna lafiya, kuma Allah sa su ji wannan kuka namu, su rage waɗannan kuɗi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Qalu ma'azratun ila rabbikum, wannan muna kawo hanzari ne zuwa ga Allah Ubangijinku. Su masu marasa wa'azin kenan ake gayawa, wala Allah yattaquna, ko su za su ji tsoron Allah su daina sabon Allah.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
فلما عتوا عما نهوا عنه، فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. Yayin da aka yi musu wa'azi suka ƙi karɓan wa'azi, falamma nasu ma zukkiru bihi, da suka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi, suka mance, suka jefar da maganan wa'azi, anjayna allazina yanhauna anis su, to saukar da azaba ya tabbata kenan. Anjayna allazina yanhauna anis su, sai muka halakar da waɗanda suke saƙo, waɗanda suke wa'azi kuma muka tseratar da su, waɗanda suka ce ai shiru kuma muka yi shiru akan maganar su. To rannan Ikrimatu ya magana da Ibn Abbas, ya ce ni Ibn Abbas ya ce ina tsammanin an halakar da su wanda suka ce kar ai wa'azi din ma, don me ake shan wahalan wa'azi? Ikrimatu ya ce a'a, ai ba halakar da su ba. In ka lura da ayar cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi sabti, ashe halakar za ta sauka ne kan ya'duna, man ya'duna fi sabti, banda wanda ba su yi ta'adda akan sabti din ba. Kuma akhadna allazina zalamu bi azabin bisin, allazina zalamu, to waɗanda suka ce kar ku wahal da kanku yi wa'azi, ai su ba su yi zalunci ba, su sun nuna kin abin ne. Saboda haka Ibn Abbas ya ce gaskiya na koma kan ra'ayinka, Allah ya tsayatar da su. Anjayna allazina yanhauna anis su wa akhadna allazina zalamu, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci, wato suka yi ta'adda din, bi azabin bisin, da azaba wadda take mummuna, bisin, ba'isin, bisa, yana da wajen kira 11 wannan daban-daban. Bi azabin bisin bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke yi suna kauce hanyar Allah.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Menene azabar da aka saukar musu? Ubangiji ya ce yayin da aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, aka yi wa'azi suka ƙi, da dai suka aikata abin da aka hana su aikatawan.
Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce shikenan ku zama biroyi, ku zama biroyi, kuna lalatattu. To sai mutane suka raba garin kashi biyu, suka ce to tun da yake an yi muku wa'azi, an yi muku wa'azi ku yadda, to mu kam za mu raba garin mu kashi biyu. Sai aka sa katanga. To da aka sa katanga sai gari ya waye ba ji motsin kowa ba, sai aka buɗe katanga sai aka tada dukkan mutane sun zo biroyi, mutanen da suke cikin Allah ya mai da su biroyi. Shi biri ya san mutum amma zai gane shi ba, sai birin ya zo ya samu danginsa daga cikin mutane, yana goga bakinsa a jikin rigar mutumin, yana nuna bakin ciki. Mutumin yana ce to mun muku wazi, mun muku wazi, ba ku azantu ba. Sai Allah mai da su su sun san dangin su, amma dangin su ba su ya gane su don sun zama biroyi. To sai suka zauna kwana uku, sai Allah ya halakar da su bayan sun zama kwana uku suna biroyi. To wannan duka ana gaya wa su Yahudawa ne a tambaye su ko suna da wannan labari, kuma an tabbata cikin tarihi suna da wannan labari, har ma ba sa su a yi musu tonon silili cewa su akwai danginsu wanda suka sabon Allah aka mai da su iradatan biroyi kasi'in lalatattu.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Anan an ambaci kunu qiradatan khasi'in. In mun je gaba za mu samu cewa fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. In mun je suratul jumu'ati za mu ji an ce ka masalil himiri yamilu asfara. Waɗannan dabbobi guda uku, su biri da kare da jaki, waɗansu dabbobi ne guda biyun nan ba sa rabuwa da ɗan adam. Wato duk inda kare yake to akwai mutum a kusa da wurin, duk inda jaki yake akwai mutum kusa da wurin. Domin ko mutum ya yi batan kai ne a daji ya rasa inda za shi, idan ya hau bishiya ya sa kunne ya ji kukan kare to zai yi wajen, ya tabbata zai samu mutane. In ya sa kunne ya ji kukan jaki zai yi wajen, dan ya tabbata zai tada mutane. Ko ba taɓa samun wata dabba mai kama da mutum kaman biri ba. To saboda haka Allah yake buga misali da waɗannan dabbobi. Da farko ɗan adam in an haife shi sai ya fito yana kama da biri, da biri yake kama ran da aka haife shi. Sai ya yi kwana 7 a aske suman nan a fitar masa da wata kama irin ta biri, ya zo ya kama da ɗan adam. An aske suma ya zama kamar ɗan adam, a sa masa suna irin na mutanen kirki. Idan ya kai shekara 7, kamun shekara 7 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu ɗa ko ƴa in sun kai shekara 7 a koya musu ibada, a koya musu sallah. Tun ya kai shekara 7 ɗin nan sai a tuɓe rigar birin nan a kai shi fadan Allah ya yi sallah. Wato ya zama babban mutum ma mai zuwa fadan Allah, ba wai mutum ma ƙarami ba, tun da ke ya je har fadan Allah yana sallah, almusalli yunaji rabbahu, ya zama babban mutum ma a cikin mutane mai shekara 7. To idan ba koya masa ibada cikin shekara 7 ɗin nan ba, to yana nan dai a birinsa, mutum ne biri ne, kuma ya fi biri ɓanna tun da yake shi mutum ne. To shekara 7 ta gaba wanda za ta ba shekara 14, to sai ya zama lokacin da ainihin shi in ya kai shekara 7 na gaba, to kare zai zama. In ya wuce wannan shekara 7 din, daga na har shekara 7 na gaba kare zai zama. Shi da halin biri an san halinsa, ta'adi. Dan adam da ya so rarrafe abin da zai dinga yi kenan ta'adi, ya je kifar da wannan, ya keta wancan, ya hada abin da ba a hadawa, ya raba abin da ba a rabarwa, ya taɓanna abin da yake jin daɗi kenan daga soma rarrafe har soma tafiya har ya kai shekara 7. Biri ne cikakke, banda ɓanna ba abin da yake sha'awa. To ya kai shekara 7 din aka koya masa ibada, to ya zama mutum, a wanke wannan biri. To daga nan in ba a wanke wannan ba, to sai ya ɗauki halin kare tun daga wannan shekara 7 na farko har shekara 7 na gaba. Shi kuma kare menene halinsa? Yawon banza, rena manya, cin mutuncin masu mutunci, yawon sata, ga sunan dai abubuwa marasa kyau. To in ya haɗa halin birin can na ɓanna da halin karen nan na rena manya da cin mutuncin masu mutunci da kin baƙi da sata da yawon banza, kuma mutum ya ɓaci kenan. Amma in an wanke shi da farko ya zama mutum mai ibada a shekara 7. Shekara ta 7 ta biyu an mai da shi malami, an koya masa karatu, domin A cikin shekara 14 mutum zai yiwu ya haddace Qur'ani, ya yi ilimin addini, har ya koyi ilimin sana'a cikin shekara 14. Alhamdulillah, a cikin makarantu irin makarantunmu za ka da mutum shekararsa 11 da watanni ya haddace Qur'anin gaba ɗaya. Kamun shekara 14 dai bakwai biyu din ya gama abin da ake nema, ya zama malami a cikin addini, ya zama malami a cikin harkar duniya. To daga nan idan ba a cire na biri na ɓanna na farko ba, ba cire na kare ba, to daga shekara 14 zuwa shekara 21 jaki zai zama. Shi ko jaki mai halinsa? Ai halin jaki gara kare. Kare ya san mai shi, kare ya san ma abokin mai shi, kare zai kiyaye dukiyar mai shi ko mai shi yayi bacci. Amma jaki ba ruwansa da mai shi, ba ruwansa da gidansu, bai san komai ba sai rashin mutunci. Ba abin da ya sa a gaba sai ya kirari da babban zakari, zakarinsa ya fi na kowa, yana nuna mutane kun gani ba wanda yake da irin wannan sai shi, yana nuna wa jama'a, ya barbara a gaban jama'a kowa yana gani. Kuma in ya ji kwaɗayin wanka da toka zai yi wanka, ba mutunci. Sai kuma nuna ƙarfi, ya ciji wannan ya danne wannan, bai san komi ba na kirki. To wanda ya haɗa waɗannan halaye guda uku, ga halin biri na ɓanna, ga halin kare na sata da rena manya, ga halin jaki na rashin kunya da rashin mutunci, ga danniya. To in mutum ya haɗa wannan halaye, banda bindiga ba mai maganinsa sai bindiga. Irin su ne ake tara mutane a zuwa kallo a harbe su. Wato akwai halin biri, shi mutum ne, akwai halin kare, shi mutum ne, akwai halin jaki, shi mutum ne. To wannan in su halaye sun haɗu ɗan adam, to bai da amfani sai harbewa. Saboda haka ne ake gayyatar mutane, ku zo ku ga za a harbe waɗansu mutane. To suna wannan irin halayen kenan. Amma idan mutum ya gyara kansa, shekara 7 ya soma ibada, shekara 7 ta gaba ya zama malami, ya yi ilimin addini da ilimin duniya. To shekara 7 ta gaba, wanda shi 21, shugaban jama'a zai zama. Shekara 21 shugaban jama'a zai zama jagora. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu shekararsa 21 wallafa wani littafi, har yanzu littafi yake gagarau, yana cewa libani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana, Ruhul Adab. Yace wannan littafi na yi ne domin irin masu ƙananan shekaru, masu shekara 21 ɗaya. Littafin gagarau ne yanzu na hannunmu, mai koyar da ladabin zaman duniya da zaman lahira da zaman komai da komai, amma shekararsa 21, bakwai uku. To haka Imamu Shafi'i, a duk shekarunsa na duniya gaba ɗaya shekarunsa 54 ne kawai yayi duk abubuwan da ya karanta nan. Imamun Nawawi duk bai kai ma shekara 40 da wani abu ba. To saboda haka ɗan adam a shirya shi ya zama ɗan adam sosai, mai tsoron Allah, mai ibada, masani yadda zai zauna lafiya da mutane, yadda zai zauna lafiya da dokokin ubangijinsa. Wannan shine ɗan adam. Amma in ba haka ba sai dai zan biri, ko ya zama kare, ko ya zama jaki, ko ya haɗa halayen guda uku, ya haɗa na huɗu na mutum wanda zai fi su duk banna. Allah ya kiyaye mu. Kunu, sai Allah ya ce musu kunu, ku zama kiradazan biroyi, khasi'ina, lalatattu, kaskastattu. Wai sa rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumu su'al azab inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Wa idh rabbuka, Allah Ubangijinka ya Rasulullahi ya sanar da Yahudu, ya gaya musu, bai koyo ba, ya sanar da su, tunda ya ce ya yi fishi da su, ya saukar musu da zilla da kaskasci. To bayan wannan ma ya bi su da wani bala'i, la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati, daga yau ɗin nan har zuwa tashin duniya Allah ya dinga aiko musu man yasumuhum, waɗanda za su kallafa musu, su ɗanɗana musu su al'azabi, mummunan azaba, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin kiyama. To daga nan da suka wannan ɓanna, Allah ya halakar da su, suka ci gaba a su bani Isra'ila. Wannan za an yi ne a zamanin annabi Dawud. To a zamanin annabi Dawud da yake halaka ta yi musu yawa, kafirai suna ɗebe ‘'ya'yansu da matansu, jababirawa suna ɗebe ‘'ya'yansu da matansu, su Bukhtunnasar. To sai suka roƙi Allah ta hanyar annabinsu, Allah ya ba su sarki mana wanda zai tsaya da lamarinsu, su samu su kare kansu da wannan irin sharri. To shine annabinsu ya roƙa musu Allah ce alam ta ilmu layin bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahu asala malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asitum in kutiba alaykum alqital wallahu tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya zaba musu Dalutu. Daga Dalutu ya zama basaraken su, har abin ya kai ga zamanin annabi Dawudu, yana saurayi, Aka yaƙi da shi, ya samu nasara, ya kashe wannan Jalut. Sai Allah ya haɗa masa mulkin Ɗalutu da annabcin Shamun, ya zama shi annabi ne, basarake ne shi annabi Dawud. Sannan ɗansa shi ma ya gaje shi, ya samu mulki ma fiye da nasa. Annabcinsa na bani Isra'ila ne, amma mulkinsa na duniya ne gaba ɗaya da mutane da aljannu, shi annabi Suleiman. To daga baya abin ya rikice musu, abin ya rikice musu, ana nan ana nan, wani lokaci su tashi, wani lokaci a halakar da su din, har aka komo lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo suka warware alkawari, ya yaƙe su, ya kashe Banu Quraiza, bayan ya kori Banu Nazir da mutanen Qainuqa. Haka dai kullum suna tarwatse har shekarun kusan nan a yaƙin Itila aka kashe dubbai ko aka kashe miliyoyin Yahudawa, saboda Allah ya riga ya warwatsa su a duniya saboda ya tsine musu ɗin nan. To ba su samu ɗan wuri wanda suka riƙe suka ce nasu ne ba. Kowane ɗan adam yana da gari, yana da ƙasa, yana da ƴanci a garin da ƙasar, amma har yanzu Yahudu ba su da gari, ba su da ƙasa. Inda suka kama suka ce ƙasar iyayensu da kakanninsu ne, kullun jifansu ake, ku tashi ba garin ku ba ne, ku tashi ba garin ku ba ne, ku tashi. To ina za su koma? Saboda Allah ya tsine musu, ya warwatsa su da a duniya. To sai Allah ya sallada musu shekarun kusan nan su Jamal Abdul Nasir suka tashi suka ta yaƙi da su har abin ya zama kamar yadda ya zama. Daga baya Saddam ya ta jifan su da wani abu shi miza, yana rushe musu gidaje. Har yanzu dai gashi ana jifan su, ba gasar ba ƙasar su ba ne, ba ƙasar su ba ne. To haka abin yake, Allah ne ya tsine musu, ya ce wannan bala'i ya dinga bin su kenan har zuwa ranar tashin kiyama. Daga ƙarshen zamani Allah zai bai musulmi nasara su yaƙi Yahudawa, sai dutse ya gaya wa musulmi ga wani Bayahude ya ɓuya bayana, zo nan ka kashe shi. La yab'asanna alaihim ya mil qiyamati man yasumu, wanda za su ɗanɗana musu al'azabi, azaba mai muni. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, la sari'ul iqabi, wallahi mai saurin kamo ne na uquba wa wanda ya saɓe shi bai tuba ba. Wa innahu, shi Allah Ubangiji, la wallahi ghafurun, mai yawan gafara ne wa masu tuba, rahimun, mai jin tausayin su.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. وقطعناهم, da muka tsine musu, muka la'ance su, muka saukar da fishi a kansu, sai muka yayyanka su a duniya umuman, jama'a jama'a, ga Yahudu a Amerika, ga Yahudu a Ingila, ga Yahudu a Faransa, ga Yahudu a Japan, ga Yahudu a Germany, ga Yahudu a ko ina mun yayyanka su, ga Yahudu har Abuja akwai Yahudu. To Allah ya rarraba su, kuma bala'i yau babu kabil suna tare da tsinewar ta Allah. Allah ya tsine musu, yayi fishi da su, don Allah ya maida abin aya. Yau ba kabilar da take da kuɗi irin su kuma, ko ba kabilar da take wa duniya sharri irin su. Duk secret society nan da ake yi, duk ƙarshen ta za a koma kan Yahudu ne shugabannin wannan abubuwa duk da ake kullawa a duniya. Suka zama su ne iyayen sharri duka na duniya. Wa qaddana mun rarraba su filar a duniya umuman, jama'a jama'a. Minhum salihuna, Yahuda musulmi kada ku yi haƙuri, ba da dukkan Yahudu muke yi ba. Minhum salihuna, a cikin Yahudu akwai salihai bayin Allah, mutanen kirki, laisu sawa'an. Su ba in muna zagi Yahudu, muna tsine musu, muna ce mun yi fihi da su inji Allah, ba fa duk Yahudu ba. Yahudu duk da ya zo musulmi ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, banda shi fa cikin wannan tsinewa ko cikin wannan bakar magana ko wannan la'ana, banda shi fa. Minhum salihuna, da akwai mutanen kirki a cikin Yahudu, wa minhum duna zalik, akwai kuma wanda ba mutanen kirkin ba. Wa balawnahum, mun jarrabi Yahudu, bil hasanati was sayyiati, mun hada musu abubuwa masu kyau, mun musu bala'i da shi, was sayyiati, da miyagu, cewa dai mutane kabila ta zama ba kamanta a dukiya, wannan Allah ya jarrabe su da abu mai kyau a zai zaman duniya. Kuma a ce mutane ba su da gari, ko ina koransu ake, ku tashi, ba mu yadda ba, ku tashi, wannan ai sayyi'ati ne, an jarrabe su da mummuna abu. To tun za daɗin haka ake musu, wani lokaci jin daɗi, wani lokaci ba jin daɗi, haka dai Allah ya sauka musu da wannan bala'i su Yahudu. La'allahum yarji'una, ko za su ji tsoron Allah su koma su bar tsari Su bar kafircin nan da suke kafircewa Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا ويقولون سيغفر لنا وإن ياتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. فخلف من بعدهم خلف, mutanen kirkin nan na cikin Yahudu da suka mutu, su ba mutanen kirki ne suka gaje su ba. In an ce khalfun, wato mummunan magaji kenan, wato wanda Hausa suke cewa rago da wutsiyar kare dan malam, shine Larabci suke khalfun, wato mutumin banza ya mutumin kirki ya yi mutumin banza, shine khalfun ba khalafun ba. Saboda haka masu addu'a suke Allahumma ij'alhum khalafan khalfan, wannan ƴaƴa namu Allah mai da su khalafan ba khalfan ba. Fa khalafa min ba'di khalfun warisul kitaba, sun gaji wannan attaura tana hannunsu, amma duk da haka ba sa aiki da ita. Fa khalafa min ba'di khalfun ya'khuduna arada hadha al-adni wa yaquluna sayughfaru lana, suna karɓan hanci, wato suna karɓan rashuwa, suna karɓan kuɗi akan miyagun ayyuka, suna cin kuɗin haramun, alhali kuwa yana rubuta littafin kada a ci haramun. Warisul kitaba ya'khuduna arada hadha al-adni, suna karɓan kuɗin haramun na wannan duniya, wa yaquluna sayughfaru lana. Idan an musu magana, ba ku san cin rashuwa ba kyau ba, cin kuɗin riba ba kyau ba, cin kuɗin mugun aiki, kamar yadda zai zo nan gaba, Bal'am ɗan Ba'ura an tara masa kuɗi kuma an bi ta hanyar matarsa cewa wannan suna da yake da shi ya roƙi Allah akan Annabi Musa da jama'arsa. To kaga wannan kuɗi na haramun ne, duk wanda ya karɓi kuɗi don ya yi musulmi wata mummunar addu'a cewa Allah ya kashe shi don makiyinsa ya ji daɗi, to wannan ya karɓi mummunan kuɗi. Haka kuɗin rashuwa, haka kuɗin riba, haka kuɗaɗe waɗanda suke na haramun dai an riga an san su, irin kuɗaɗen da ake sa musu suna na yanzu ta hanyar haramun a ci kuɗin mutane ana kira abin 419 ɗin nan. To duk hanyoyi na kuɗin haramun dai Allah ya haramta. Fa khalafun ba'dun khalfun warisul kitaba ya'khuduna arada hadha ladni. In an yi wa malaman magana sukan ce sai yughfar lana, ai za a yi mana gafara, ai Allah mai gafara ne, ba komai, Allah mai gafara ne. Suna cin mummuna abu, suna aikata mummuna abu, in an tambaye su ce ai Allah mai gafara ne, ai za a yi mana gafara, sayughfaru lana. Wa in yatim ardun mithluhu ya'khuzuhu. Mai neman gafara shi abin da zai yi, zai bar mummunan aiki ne ya nemi gafara, amma bayan sun ce za a musu gafaran, in sun sake samun kuɗin haramun ɗin sai su sake karɓa kamar da. Ardu mithlu ya'khudhu. Allah ya ce alam yukhadh alaihim mithaqul kitabi Allah ya qulu ala Allah illa alhaq. Su ashe Yahudu ba yi alkawari da su ba cikin littafin su cewa mutum in zai yi magana ya faɗi gaskiya, kar yi wa Allah ƙarya? A ina suka samu cewa kana aikata haramun baka tuba amma Allah zai maka gafara? A ina suka samu wannan? Duk wanda ya faɗi wannan yayi wa Allah ƙarya. Su sun yi ba zai masu komai ba. Ubangiji ya ce sun yi wa Allah ƙarya, ba su da wani alƙawari tsakanin da Allah da irin wannan. Alam yukhadh alaihim mithaqul kitabi, a sai ba ɗauki alƙawari da su a cikin littafi ba, Allah ya qulu ala Allah illa al-haqq, kar su faɗi ko da magana wanda ta danganci Allah sai gaskiya, kar su Allah ƙarya. Wa da rasul ma fihi, ai sun karanta abin da yake cikin littafin sun san shi, dan me suke wa Allah ƙarya? Wa darasu ma fi wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Wato mutum ya hana kansa cin kuɗin haramu na riba ko na rashawa ko na miyagun hanyoyi, ya hana kansa saboda tsoron Allah, saboda neman lahira, ya fi a wurin mutane masu tsoron Allah.
Mutum ya nemi na lahira ya fi a cikin mutum ya aikata sabon Allah don ya biya bukatarsa, to ya tsare zuciyarsa, ya ji tsoron Allah, ya fi masa, in dai mai tsoron Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga wani abin da ransa yake so, amma abin yana cikin haramun ne, in baka sabi Allah ba za ka samu abin ba. To in ka danne zuciyarka baka sabi Allah ba, ka ji tsoron Allah, to Allah zai kawo maka abin cikin halal. Kaga abin da kake so amma yana cikin haramun, in baka aikata haramun ba za ka same shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka danne zuciyarka a lokacin ka ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah, to Allah zai kawo maka abin a gabanka ba haramun ba. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wata hikaya da wani sahabi ya ji irin wannan irin wa'azi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya bar wani abin da yake so saboda tsoron Allah, don abin ya zama haramun ne, Allah zai bashi cikin halal. To nan sai yunwa ta damu bawan Allah, shi sahabin ya nemi yadda zai samu abinci ya rasa, sai ya ce to zai je nema ko ta kowace hanya. Sai ya shiga da daddare, ya shiga da daddare ɗakin wata mace, ya shafa sai ya ji abinci, sai ya ce a'a, ga abinci ya samu, amma haramun ne, sata ne. Kuma Annabi ya ce idan mutum ya ga abin da yake so in ya bashi saboda tsoron Allah, Allah zai bashi abin a cikin halal. Shikenan sai ya juya zai fita, sai ya yi karo da gado, sai ya faɗi akan gado, sai ga mace mai laushin jiki. Sai hankalinsa ya mance da yunwa, kuma sai sha'awa ta taso, ga mace arha, gashi shi kaɗai daga shi sai ita akan gado. Sai ya ce ah, Annabi ya ce wa in mutum ya ga abin da ransa yake so cikin haramun, idan ya bar abin saboda tsoron Allah, Allah zai bashi abin cikin halal. Na haƙura da wannan matar. Sai zai fita da ƙofa, sai ya karo da akwati, sai ya ɗaga, sai kuɗi. Ce ah, ga kuma maganin talauci gaba ɗaya, ai wannan ka in na tafi da shi shikenan an hutar dukkan wahala. Sai ce ah, amma Annabi ya ce dukkan abin da ranka yake so in ka bashi saboda tsoron Allah, in yana haramun ne, to Allah zai baka abin a cikin hanyar da ba haramun ba. To dai na haƙura har akwatin ma dai. Sai je ya kwanta da yunwarsa da komai har gari ya waye. Fadan manzon Allah ta haɗu da safe, sai wata mace ta fito ta ce ya Rasulullahi, na yi alƙawari tun da wani ya rasu mijina ba zan yi aure ba, amma zamani yana nema ya juye ba irin wanda muka sani ba ne. Jiya Allah ne ya taimake ni, ya kiyaye ni, da wani mutum ya yi lalata da ni da daddare na bacci. To saboda haka ni ina so kai mini aure tun da zamani ya zama haka. Da dai na alƙawari ba zan yi auren nan ba, amma yanzu zamani ga yadda ya zama. Jiya da kyar Allah ya ƙwace ni hannun wani mutum da daddare a gidana a ɗakina, yanzu ka ɗaura min aure da wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a ko akwai mai neman aure? Mutumin nan naje na aure ta gani ya Rasulullahi, gani ya Rasulullahi. Ke kina son wannan? Tace ina son sa. Ai duk wanda Annabi ya wani ina so. Shikenan sai aka daura musu aure, sai ya tare gidanta da matar da akwatin da kayan gidan duk ya zama nasa a cikin halal. To duk abin da mutum ya ji tsoron Allah a kansa, da kai sai Allah sai ka ji tsoron Allah, daga kai sai Allah sai ka ji tsoron, to insha Allah wannan abin da ka bari don Allah, Allah zai baka shi ta hanyar halal. Wa darul akhiratu khairun, wato abun lahira, abin da za a samu a gidan lahira, khairun shi yafi lillazina yattaquna, a wurin masu tsoron Allah. Afala taqilun, me yasa ba za ku yi hankali ba ku Yahudu? Ku ji tsoron Allah mana, ku daina wa Allah ƙarya.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. والذين su a cikin Yahudu ɗin nan wanda aka ce mutanen kirki ɗin nan wanda aka faɗe su ɗazu, wallazina yumsikuna bil kitabi, duk Yahudawan da suka yi riko da littafin Annabi Musa Attaura suka yi aiki da shi, Injila littafin Annabi Isa ya zo suka karɓa suka haɗa suka yi aiki da shi, Qur'ani ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karɓa suka yi aiki da shi, wa aqamus salata suka yi sallah irin wanda manzon Allah ya kawo, inna mu la nudhi'u ajral muslihin, ba za mu ce ya tafi tunda yake ba Yahudi ba zai ba Yahudi ne ba za mu bashi komai ba, a'a bashi mu ninka masa ma. Imani da annaba duk gaba ke da har Annabi Isa, da littattafai duk gaba ke da har Qur'ani, da annaba duk gaba ke da har Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba za mu tozarta ladansa don shi ba Yahude ne yana ɗauke da jini mai la'ana, a'a ba za mu yi haka ba in ji Allah. Za mu ninka masa lada ma yutikum kiflaini min rahmatihi, Allah zai ba su ninkin lada wanda zai ba mushrikin da ya musulunta.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Ana gaya wa annabi da mu dai abubuwan da Yahudu suke aikatawa yasa suka ɗauki wannan la'anoni da wannan fiji. Fa ma naqdihim mithaqahum la'annahum. Allah ya faɗi duk laifukan da suka yi masa, wa rafa'na fawqahum tur. To a lokacin da Annabi Musa ya kawo attauran nan ya ce to jama'a ku zo ku taru ga littafi daga Allah wanda za a aiki da shi, an dai halakar da Fir'auna an zauna lafiya, ga littafin aiki ya zo, ku zo a karanta muku ku ji yadda littafin yake saboda a aiki da shi. Da ya karanta musu, kai wa zai yi aiki da wannan littafi, kai wa zai iya aiki da wannan littafi, yayi nauyi, kai yayi tsanani, ba za a iya ba, ba za ku iya ba, ba za su iya ba. Suka ba za ku iya ba, yayi nauyi. To Allah ce to bari ka gani, bari nuna muku wani abu mai nauyi. Sai suka ta aka tara duk gaba ke da wuri ɗaya, sai aka ciccibo wani katon dutse mai faɗi wanda in ya faɗo zai rufe su duk gaba ke ɗaya. Sai to ga wani ma abu mai nauyi, ko ku karɓi wannan mai nauyin ko ku karɓi wannan mai nauyin. Maza maza suka faɗi da sujjada da ido ɗaya gefen ido. Mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa, mun karɓi littafin, mun karɓi littafin, a ɗauke wannan, mun karɓi littafin, a ɗauke wannan. Wa rafa'na fawqa mutur tura bi misaqihim. Sai suka yi alƙawari sun karɓi wannan littafin saboda a ɗauke wannan dutse. To da suka yi alƙawari sun yarda za su aiki da littafi, sai aka ɗauke wannan dutse. Wa rafa'na fawqa tura bi misaqihim. Sai aka ɗauke dutse. Wa nataqna aljabala fawqahum ka'annahu zullatun, ya zo kusa da su yadda ka san laima ko yadda ka san girgije in ya zo kusa, haka muka kawo dutsen kusa da su, yayi musu inuwa kamar yadda laima take wa kai inuwa, ko kamar yadda girgije yake wa mutane inuwa. Ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bi, sun tabbata wannan dutse ba abin da zai hana ya fado a kansu sai dai in Allah bai ce ba. Sai suka ce sun yadda sun karɓa, sun yadda sun karɓa, sun yadda sun karɓa, sun yi alkawari, sun yi alkawari. Sai Allah ce khuzu ma atainakum bi quwwatin. To shikenan tunda kun yi alkawari kun karɓi littafin, to ku riƙe littafin da ƙarfi ku yi aiki da shi. To ga irin rashin aiki da shi din da suke cewa sayughfaru lana, ai ko mun ci haramun Allah zai mana gafara, baya rubuce cikin littafin in an yi haka, sai dai in an tuba. In an tuba ma sai a saurari menene sakamako, domin su ba irin mu ba ne, mu ba irin su ba ne. Mu jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya riga ya ba mu dama in mun tashi zuwa wajensa ga ƙofa a buɗe. Tun ran da ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa za sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani. Duk wanda ya tambaye ka labari na, a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, shi Allah kan kusa kusa da mu yake ne in za mu yi masa magana mu yi raɗa, ko nesa yake ne in mun za mu yi masa magana mu daga murya. To kowa ya sani gani kusa da shi, bai ce ma annabi ya faɗa ba, a bai ce qul lahum inni qarib ba, sai ja wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, gani kusa da kowa. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kowane musulmi yana kusa da Allah saboda an yayi hijabi, ba kamar wa'ancan annabawa da mutanen su ba. Su wa'ancan mutane duk abin da suke ne wajen Allah sai su je wajen annabawa su ji amsa. In sun yi laifi wajen Allah sai su je wajen annabawa su ji amsa. Amma mu abu da duk muke nema sai mu ce ya rabbi ya rabbi ya rabbi, shikenan sai Allah ya yi albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko in mun tuba ba wanda za mu ga ya astaghfirullah astaghfirullah shikenan. Amma ba yahude in ya tuba sai ya je ya gaya wa annabinsa ko wakilin annabinsa. Ba nasare in ya yi laifi sai ya je ya gaya fasto ko paparoma ga abin da ya za a yi, sai ya ji amsa. Amma mu ka astaghfirullah kawai. Annabi ya hana ma mutum ya yi sabon Allah ya je ya gaya wani. Yace yaya Allah zai ɓoye ka ya yi maka sutura sannan ka zo ka tona wa kanka asiri? Tunda Allah ya ɓoye ka ba wanda ya gani ne, to baya so ya maka azaba da shi ne, ka tuba mana kawai. Saboda haka musulmi bai halatta yayi sabon Allah kuma ya zo yana gaya wa mutane yayi kaza yayi kaza yayi kaza, bai halatta ba, bai halatta ba. To ya ɓoye Ya rufe wa kansa asiri, ya ta tuba wa Allah. Wa idza tana jabal fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin. To ku riƙe wannan littafi da ƙarfi wanda muka baku, wazkuru ma fihi, ku riƙa tuna abin da yake cikin littafin, kuna karantawa, tunawa, kuna yin aiki da shi. Wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna, watakila za ku tserewa shiga wutar lahira ko ku azabar Allah, za ku kiyaye kanku azabar Allah ta duniya da lahira.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya wa duniya gaba ɗaya, dama shi lamarin haka yake. Ai maganan shari'a wato bisadul hikima, a dawo kan maganan haƙiƙa wato bisadul mashi'a. Haka Qur'ani yake tafiya, a faɗi wannan abu, a faɗi wannan abu. In ana kan maganan bisadul hikima ne, faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, ya'mal misqala dharratin sharran yara, inna al-abrara lafi na'im wa inna al-fujjara lafi jahim. In bisadul hikima ne, wanda ya aikata abu kaza mai kyau ga sakamakonsa, wanda ya aikata abu kaza mai muni ga sakamakonsa. Mutanen banza sun yi kaza, sun yi kaza, an musu kaza. Mutanen kirki sun yi kaza, sun inna min ibadina salihina, inna min ibadil mukhlasina. Kaji Allah yana inna wajanna sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Kaji Allah yana kirari wa bawansa, yana kirari wa bawansa. Wani bawan ko in kai ya ta zama ce hammazin masha'in binami manna'il lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanimin. Haka dai to duka in an tafi, an tafi da nisa sai a dawo ce to kar ku manta ba, komi daga Allah yake. Kar ku manta komi daga Allah yake. To sai gaya mana nan, wa idza khadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim wa lastu bi rabbikum qalu bali. Wato zango na biyu an karanta wani kissan shedan, yadda shi shedan shine yake batar da mutane, amma mu masa rikon maki, ga yadda yayi wa iyayenmu, ga yadda yake wa mutane, ga yadda yake wa mutane. Mu masa rikon maki, kada mu yarda da maganarsa, kada mu yarda da shawararsa. Zango na biyu kenan. Zango na uku shine a faɗi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Amma abu na zango na farko wanda ake komawa kai kullum, komi daga Allah yake, komi kuma zuwa ga Allah zai koma, ala irin Allah tasirul umuru. To ainihin tun daga farko lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce mu a ganin damansa, muna tsababbu rayuka zalla babu jikkuna, sai ya tara mu a gabansa a Wadi Numan, wani wuri kusa da Arafa. Ya tara mu a gabansa muna tsababbu, to sai ya mana magana. Tun daga lokacin sai aka fesa wa waɗanda aka rubuta wa sa'ada duka hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga fadar aka fesa musu hasken manzon Allah. Sahun gaba su ne kusa da Allah, sahun da ya biyo su ne kusa da wanda suke kusa da na Allah, sahu na uku shine su ne kusa da kusa da kusa da kusa da na Allah, har aka je nesa. To da aka je nesa, haske sai ya ƙare daga kan mutanen da ake nufi. To masu wanda suka samu hasken nan sai Allah ya ce haula ila aljanna fala ubali, wannan su ne zan sa aljanna ta ba ruwana. Wanda hasken bai taba ba, ba su da maganetun karɓan gaskiya. Sai ce haula ila nari fala ubali, wannan na yi zan sa su a wuta ne ba ruwana. To shikenan da aka yi haka mai musulunta ya zo ila aljanna insha Allah. To mace to ta ji ki ce la ilaha illallah, ta faɗi, ta faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tana faɗi ko sallallahu alaihi wa sallama.
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da yake fara kin ce kin yadda kin tabbata daga zuciyarki har bakinki Allah shi kadai ne, shine yayi komi, shi yayi kowa, shine mai komi, shine mai kowa, bai da abokin tarayya cikin mulkin sa. Kuma shi ya yi kwanne Muhammadu bawansa ne, manzon sa ne, shi ya zo mana da wannan addini. Kuma shi ne Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne. Yadda Allah ne yake yin kowa a cikin uwarsa ya sa masa rai, haka yayi Isa a cikin Maryamu ya sa masa rai. Allah ba uban kowa ba ne, Allah ubangijin kowa ne. Ta yadda? Ta yadda da abin da ta bari duka? To muna miki murna yau kin zama musulma, yar uwar dukkan musulmin duniya. Abin da yake gaban ki yanzu, zaki wanka, akwai sallah biyar kullum, zaki kame bakin ki, ba zaki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, in dare yayi. Ki niyya mu karasa wannan watan azumi tare da ke, kuma Allah baki dukiya ki fidda zakka, Allah ya baki dama ki je haji. Duk abin da musulmi baya yi yanzu ba za ki yi ba, kamar misalin cin naman alade, kamar shan giya, kamar abubuwan duk da musulmi ba sa yi. Kuma akwai wani jini da yake zuwa wa mata kowane wata, ana kiransa jinin haila, al'adar su ne yawancinsu. To idan wannan jini ya zo, mace za ta daina sallah, kuma in cikin azumi ne za ta daina azumi, kuma ba za ta kwanta da mijinta irin kwanciyar aure ba sai wannan jini ya ɗauke, ta yi wanka irin wankan da zaki yau, zaki wanka ne ki so masalla. Sai an yi irin wannan wanka sannan a soma sallah, a yi azumi in cikin azumi ne, a koma wajen miji. Sannan kuma idan an aihu ma, jinin aihuwan nan ba za a yi sallah da shi ba, ba za a yi azumi da shi ba, ba za a kwanta da miji da wannan jinin ba sai jinin ya ɗauke, ko kwana 40 yayi, ko ya kasa haka, ko ya fi haka har zuwa kwana 60. To wannan jini sai ya yanke a soma sallah, sai ya yanke kuma a soma azumi, kuma za a biya azumi wanda aka sha, ba za a biya sallah ba. Mene sunanta na da? Sadiya. Ai wannan sunan mu ne dama. Shikenan Sadiya. Amina miki murna, Allah ya raya mu da mu da ke duk cikin musulunci. A wannan tsababbun mutane da Allah ya musu magana, wanda aka fesa musu hasken nan na maganetun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, safun gaban na duk gaba ke suka zama annabawa, na bayan suka zama siddiqai, na bayan suka zama manyan mu'minai suna cikin su waliyai, na bayan suka zama musulmi, har dai aka je inda babu. To shikenan sai Allah ya bayyana akan mu gaba ɗaya, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Ku ɗauki alkawari. Sai duk aka koma babu. Da aka koma babu, sai manzo Allah shi kadai ya jure ya tashi ya tsaya ce bale ya Allah kai ne Ubangijinmu. To shikenan duk sai aka rayu, aka koma cikin rayuwa. Sai muka yi ta cewa bale haka ne kai ne Ubangijinmu, bale haka ne kai ne Ubangijinmu, bale haka ne kai ne Ubangijinmu. To har muryoyi suka je inda babu wannan haske, su kuma sai suka yi ta yin abubuwan da suke yi, suna kwaikwayon abin da muke faɗi. Mu muna ce bale bale, suka suna faɗin wasu abu bolo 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 bolo. Saboda haka duk wahalan da musulmi yayi na addini, kafiri ma zai irin wannan wahalar ya ce shi ma addini yake yi, saboda abin da muka sadu da shi a wancan lokaci. To sai Allah ce a haɗi juna, sai muka yi ta haɗiyan juna. Kamun wani ya haɗiye ka, in ka haɗi 100, ƙwaya 100, to ƴaƴa 100 za ka zo duniya ka haifa. Kamun wani ya haɗiye ka, in ka haɗi 200, to sai ƴaƴa 200 a duniya kamun ka mutu. Kamun ka haɗi wani, baka samu ka haɗi kowa ba, sai wani wufi sai ya haɗiye ka. To komai auren ƴan mata da masu goyo ba za in ka zo duniya. To haka haka aka yi ta haɗiyan juna. Abin da ya sa musulmi yawanci suka haihu musulmi, in an ce haihuwar waso, to kowa na gaban sa ke fara ɗiba. Kafirai su ɗebi na kusa da su, mu musulmi ɗebi kusa da mu, sai an je garin kale, fari ya haɗi baki, baki ya haɗi fari. To wannan shine wato ikhtira'i na farko kenan. To wannan sai muka zo sai aka ajiye mana zamanai, ko waɗanne da irin zamanin su. Saboda haka a Qur'ani zaka ji wani lokaci Ubangiji ya ce kama bada'akum ta'udun, fariqan hade wa fariqan haqqa alaihim dalala. To ran da aka yi aka fesa farin hasken nan, to waɗannan hade Allah ya shiryar da su, wanda ba fesa musu ba haqqa alaihim dalala, bata ya wajaba gare su. To haka in sun zo duniya aikin aljanna za su yi har su mutu, dama domin su aka yi su. Wa'ancan bakaken kuwa aikin zuwa wuta za su aikata har su mutu. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, tunda yake an riga an gama ƴan aljanna, an gama ƴan wuta, dan me muke wahala muke aiki? Sai ce imalu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, kowa aikin da aka hore masa shi zai kama yayi. In kaga mutum ya aikin musulunci, aikin ta Allah da ibadan Allah da bautan Allah, to dama an yi shi don aljanna ne in ya mutu akai. In kaga mutum yana yin aikin kafirci, aikin sabon Allah, aikin muguntan abubuwa, to an yi shi don wuta ne in ya mutu akai.
To wannan shine, ana nuna mana ne asalin mu tun da farko ma ga yadda Allah ya yi mu, fariqan fil jannati, fariqun fil jannati, fariqun fis sa'iri. An yi waɗansu don aljanna, aikin aljanna in sun zo duniya aikin aljanna za su yi. Waɗansu an yi su don wuta ne, aikin wutar za su yi in sun zo duniya. In mun dawo duniya sai a aiko mana ni su zo su tuna mana tsohon alkawarin nan wanda muka yi a gaban Allah, cewa Allah shi kadai ne Ubangiji mu, shi za mu bautawa. To wanda ya yarda annaba suka tuna masa, ko wakilan annabawa kamar malaman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tuna masa, shikenan zai koma aljanna. Wanda kuma ya ki, shikenan ya ratse kenan, zai koma wuta. Allah ya kiyaye mu. Wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bali. Wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim. Ka tuna lokacin da Ubangiji ya ɗauki alkawari da ‘yan Adam lokacin da suke tsababbu suna tsaba zurriyatin. Wa ashhadu ala anfusihim, tun daga lokacin aka ba su shaida, kowa ce ya ɗauki alkawari, ka tabbata na tabbata, ka tabbata na tabbata. Su ma annabawan tun daga lokacin suka ɗauki alkawari, don ga yadda alkawari yake na annabawa, ga yadda na malamai, ga yadda na sauran mutane yake. Na annabawa alkawarin da suka ɗauka, alkawarin da suka ɗauka su annabawa cewa za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mataimakansa. Wa idza akhadna mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Fashhadu ɗin nan kenan, shahidna ɗin nan, fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Malamai kuma aka ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ko kuma malamai an ɗauki alkawari ilimin da Allah ya baku nan da kuka gada wajen annaba za ku isar da shi wajen sauran mutane, ba za ku ɓoye ba. Su kuma sauran ƴan adam a ce alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sauran mutane ko nace ku rabu da shaytan ku bi Allah. To wannan shine alƙawarin da muka ɗauka, annaba sai su zo su tuna mana in mun zo duniya mun balaga. Saboda haka ne in mutum ya mutu yana yaro ba za ka kai shi wuta ba, da yana kan tsohon alƙawarin nan ba tuna masa balle yaki. Duk wanda ya mutu yana yaro bai balaga ba, aljanna za a kai shi, domin ba tuna masa alkawarin ba balle ce yaƙi. In ya balaga an tuna masa alkawarin da aka ɗauka a gaban Allah tun alamu zarri, ya ce yaƙi, to shikenan ya zama ɗan wuta kenan. Allah kiyaye mu. Min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, ya kafa musu shaida akan junansu, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Qalu, sai ƴan adam muka ce bali, ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ubangiji to kuma kada mu je lahira, ku je duniya ku ki aiki da wannan alkawari, ku je lahira za mu sa ku a wuta, ku ce kun mance alkawarin ne. To mun aiko da manzanni a duniya sun tuna muku, hujja ta ƙare. Ba ku da iko ku ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Hujja duk ta ƙare. Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Mun tabbata za ku iya zuwa lahira ku ce ai iyayenmu ne suka mantar da mu wannan alkawari, suka batar da mu har muka mance wannan alkawari. Inna kunna an hadha ghafilin.
Ta aiko da hadiyar ₦100, kai wa ƙasar Nijar addu'a, Allah ya mata albarka.
Allah saka da alheri, Allah biya buƙata, biya buƙata.
Sai tambaya daga Amina Kusfa Zaria. Ina so shi ya yi mana bayanin Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A mafarki yayi ne ko
Isra'i da Miraji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an haife shi a Makka shekararsa 40 aka aike shi, ya shekara shekara 12 da wata 4 yana isar da aikan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato yana isar da aika har saura wata 8, saura wata 8 ya koma Madina, sai Isra'i da Miraji da jikinsa da ransa da hankalinsa, ba a mafarki ba, da jikinsa da ransa da hankalinsa ba a mafarki ba. In a mafarki na kowa yana iya zuwa.
Zakka a baiwa mutum ɗaya ne don ya azurta ko a ba mutane da yawa?
Idan mutum ya fidda zakka a cikin mutum takwas ɗin waɗanda Allah ya zana, duk waɗanda ka samu a cikinsu ka ba su, ta yi. In ka ba mutum ɗaya ma ta yi, amma dai ka rarraba ka bai wa mutane, wannan ya samu, wancan ma ya samu, wancan ma ya samu.
Fadimatu Tudun Wada, ya rabon gado?
Domin saboda ita zakkar ana raba ta ne don saboda kulla zumunta tsakanin masu dukiya da matalauta.
Domin idan mai dukiya baya baiwa matalauta maƙotansa wani abu, ko wani abu ya tashi zai halakar da shi, ba ruwansu, sai su yi ta dariya. Amma yana musu amfani, za su ji ciwon abin da zai same shi da abin da zai samu dukiyarsa. Saboda haka raba mutane da yawa din yafi.
Na faɗi mata Zara Tudun Wada, ya rabon gadon mutumin da ya mutu ba shi da 'ya'ya, ba shi da 'yan uwa, sai 'ya'yan 'yan uwa da mata biyu?
Mata biyun nan su za su gaje shi da 'ya'yan 'yan uwan nan.
Na'am. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ji kan mu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addu'ar mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da muke yi wa addu'a. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب. Wannan bala'i da ake ce ya kullo a jihar Kebbi na rashin lafiya da mace-mace, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sauke. Duk inda wannan rashin lafiya ya kullo, Allah ya yi amai da gudawa da mace-mace din, Allah ya yi wannan bala'o'i, Allah ya yi su duk da ƙasar Kebbi da sauran ƙasashe inda wannan abu yake duka, Allah ya yi. Barka na sallallahu alaihi lafiya da zaman lafiya dukkan ƙasashen musulmi. Assalamu alaikum.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.